To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hadiza Gabon ta yi magana a karon farko kan abubuwan da ke faruwa a shafukan sada zumunta na yadda ake kallon mata, wato 'yan mata, in sun samu kuɗi ko sun samu kyauta ko sun samu arziki, sai a fara yama ɗiɗi akan cewa ai a yawon banza suka samu wannan arziki. Hadiza Gabon dai ta bayyana wannan a shafinta na Instagram, inda ta wallafa kamar haka, inda ta ce an yarda Allah ke azurta namiji, amma in mace ta yi arziki to ba daga Allah ba, iskanci ta yi. To wallahi sai Allah ya muku hisabi, ku ci gaba da shiga hurumin Ubangiji. Daga nan kuma ta ƙara da cewa ku ci gaba da aibanta mutane, Allah yana kallon ku. To wannan dai shine furucin da Hadiza Gabon ta yi, wanda a 'yan kwanakin nan kuma gaskiya ta faɗa, an sha samun matsaloli. Duk wacce ta samu kyauta ko ta samu wani abun arziki, to ba a faɗan alheri, sai dai a zo ana cewa ai an je guri kaza ne, an yi kaza, an yi kaza, wanda hakan kuma kwata-kwata Hadiza Gabon ta bayyana cewa bai dace ba kwata-kwata. To daga nan ne fa muka leƙa comment section domin mu ga ra'ayoyin mutane kan wannan magana da Hadiza Gabon ta yi. Muna saka kafanmu a cikin comment section sai muka yi kicibis da Samha M Inuwa, ita ce comment na farko, inda Samha ta ce, Allah ya kyauta, amma mu mata muna ganin rayuwa wallahi." Sai daga nan kuma sai Adam A Zango shi ma sai ya bayyana ra'ayinsa, inda ya ce, "Hadiza Gabon ba Hausa wai ruhumin Allahu. Ai mu ma muna sahunku yanzu, da zan bugo wasu daloli masu kauri sai ki ji an ce na bi su Lasisi Abuja ne." Sai Hadiza Gabon ta mai reply ta ce, "Wallahi, but I'm glad sun gane." To daga nan ne fa sai Ilmu As kuma ya ce bayan duk wani kalan laifi ko sabo da mace ke yi don abin duniya, maza na yin irinsa, sannan babu jinsin da Allah ya ware wajen mallakar arziki. Hasali ma ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Nana Khadija radiyallahu anha da arziki mai tarin yawa. Allah da ya shiryi Malam Bahaushe ya cire masa hasada da kyashi. Daga nan kuma sai Fati SU ta ce, "Fact strong one." Sai daga nan kuma D Henarum ta ce a tunanin mutane duk wani malami faɗan aljanna ne. Kana daga nan kuma sai Kwamar ɗan mamai ce, "It is very obvious 99% ɗin maza da yawa an san source of income nasu. Unlike 90% ɗin matan da ke nuna bajintar arzikinsu ba tare da nuni ga source of income nasu ba. Idan mace tana kasuwanci mai ƙarfi, still hankali ya san iya abin da za ta iya. Bar mata da yawa sai ƙarfin nuna wa duniya asset ba tare da nuna duniya ga inda aka samu ba. Not sai ta inda mutum ya hau sama ta nan yake sauka. Ma'ana idan ba su nuna wa jama'a irin dukiyarsu ba, babu wadda ya san da su, balle mummunan zargi ya shiga. Hawai ba shi mutum ba a iya masa, wato ba a fita da shi." Sai daga nan kuma Zifinki ta ce akwai ranar ƙin dillanci, ai dem go collect. To wannan su ne kaɗan daga cikin comment section da muka karanta. To da fatan dai Allah Ubangiji ya shiri masu irin wannan hali. Kar ku manta ku danna mana following domin samun irin waɗannan update akan lokaci. Nagode.